الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Laraba. Yau muna 1 ga watan Rajab, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2025. Mun haɗu domin kammala karatun wannan littafi a yau insha Allahu ta'ala, mai suna Tarbiyatul Aulad fi Dau'il Kitab wa Sunna na babban malami Sheikh Abdulsalam As-Sulaiman, wanda yake gudana a wannan masallaci da ke lamba 1 Ghana Road, wato masallacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, dauran da ƙungiyar 'yan uwa mata wanda take da suna Sa'abic Women Charity Foundation suka shirya kuma suke gudanarwa. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu ɗaukaka da yalwa ta duniya da lahira. Wannan shine darasinmu na nawa kenan? 9 ne ko 10? Darasinmu na 10 ne. Jiya mun yi darasi na 8, na 9 ne. Wannan shine darasi na 9, kuma insha Allahu ta'ala a cikinsa za mu kammala karatun littafin. Muna gaba na ƙarshe na littafin wanda malam ya magana akan tarbiyyar da ake so a yi ma yara a lokacin da suka kai shekara 7 zuwa shekara 14. Ya kawo na farko bayan da ya shimfiɗa ya ƙarfafa akan maganan yin sallah. Sannan na biyu, wanda shine muka ƙarƙare a jiya, ya magana akan koyar da yara Alƙur'ani. Karatun da muka yi jiya tsallake awa 1, la'alla wani ɓangare bai shiga cikin ɗaukar da aka yi ba, da haka zan yi muraja'an na biyu ɗin a gurguje ba tare da karanta baƙin da fassara shi ba, saboda shiga cikin darasin da koda an rasa wancan na baya ɗin. Gaba ta biyu, malai ce daga cikin al'amura masu muhimmanci kuma wanda suke taimakawa wurin tarbiyyar yaro shine koyar da wannan yaro ɗin karatun Alƙur'ani. Yake cewa lallai idan muna son alkhairi da ɗaukaka ga 'ya'yanmu a duniya da lahira, to mu kwaɗaitu wurin koyar da su littafin Allah, kama daga karanta shi, haddan shi, la'akari da zurfafa tunani a cikin ayoyinsa, da kuma aiki da abin da ƙur'anin ya koyar. Ya ce musamman ma a wannan mataki wanda muka kira shi da suna matakin hadda, shine wanda muka yi bayani a jiya. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Imam al-Bukhari, hadisi na 527. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi a cikin ku shine mutumin da ya koyi karatun Alkur'ani kuma ya koyar da shi. Ina fata kuna tare da ni. Na'am. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah madaukakin sarki yana daga wasu mutane da wannan littafi na Alkur'ani, sannan kuma yana ƙasƙantar da wasu mutane ɗin, yana sauke matsayinsu. Kenan wanda ya riko da shi ya samu ɗaukaka, wanda ya watsi da shi kuma ya ƙasƙanta. Allah ya tsare mu da ƙasƙanci duniya da lahira. Imamu Muslim ya ruwaito. Sannan Malam ya ce lallai da yawa daga cikin malamai waɗanda suka yi daraja ko suka samu girman matsayi a duniya, in ka bibiyi tarihinsu za ka tarar sun haddace Alƙur'ani ne kafin lokacin balaga, shekarun balaga ya zo musu. Ya ce haƙiƙa Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 7 a gidan duniya. Sannan Imamun Nawawi, wanda muke karanta hadisansa na arba'una hadith, shi kuma ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 10 kacal a gidan duniya. Sannan Ibn Taimiyya ya haddace Alƙur'ani kafin ya kai shekarunsa na balaga. Hakanan babban malami Malam Bin Baz, Allah ji kansa da rahama, shi ma ya haddace Ƙur'ani kafin ya balaga a rayuwarsa. Sannan da yawa daga cikinsu.
Malai ce hakika magabata sun kwadaitar ƙwarai da gaske kuma sun kwadaitu akan haddan Alkur'ani dangane da abin da ya shi da kuma koyansa da koyar da shi. Sun yi haka ɗin ga 'ya'yansu, ba su yi sakaci da 'ya'yansu ba wurin su koya ko su koyar da yaransu. Malai ce an karɓo daga Ata ibn As-Sa'ib ya ce lallai Aba Abdurrahman As-Sulami ya ce mun koyi Alƙur'ani, mun riƙi Alƙur'ani daga wasu mutane, ma'ana mun koyi ƙur'ani a wurin wasu malamai wanda suka faɗa mana cewa lallai su yanda suka yi ƙur'aninsu shine suna koyan ayoyi ne guda 10, ba sa wuce ayoyi 10 nan zuwa wata 10 ta gaba har sai sun san abin da yake ciki, sun san abin da ayoyin suka kunsa. Sai ce wannan ya sanya sai muka wayi gari muna koyan karatun Alkur'ani tare da aiki da Alkur'ani din. Allah ka babu rabo mu ma a cikin wannan. Ya ce amma ba a gushe ba sai an wayi gari ƙur'ani yana tafiya, za su zo wasu su gaji Alkur'ani a bayanmu, wasu irin mutane suna shan Alkur'anin nan irin shan da ake yi ma ruwa baya wuce maƙogwaransu, ma'ana suna karanta shi ba sa aiki da shi. Malai ce lallai magabata na ƙwarai sun kasance suna kwaɗaituwa wurin koyon Alƙur'ani da fahimtansa da aiki da Alƙur'ani. Wannan kuma shine tushe, wato asalin abin da dama ake so musulmi yayi. Ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ɗabi'unsa su ne Alƙur'ani, kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta faɗa a cikin hadisin Imamu Ahmad. Malai ce yana daga cikin abin da ke ƙarfafan iyaye ya ba su ƙwarin gwiwa wurin kwaɗaituwa su ga sun koyar da 'ya'yansu Alƙur'ani shi ne wato abin da ya zo na daga hadisai da ayoyi da suke magana akan falalan Alƙur'ani. Wannan ya isa sa iyaye su ji sun kwaɗaitu wurin su ga suna so su koyar da yaransu Alƙur'ani. Irin falalan nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari dangane da su. Kaɗan daga ciki, Mala ya ce shine abin da Sahal bin Mu'adh al-Juhani ya ruwaito, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa lallai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya aiki da abin da Alƙur'anin ya ƙunsa, Allah ta'ala zai sanya ma iyayensa wani riga, wani kambi, shine hula irin crown wanda sarakuna ke sawa masu sarauta a kansu. Za a sanya ma iyayen shi irin waɗannan a ranar alkiyama. Hasken wannan hulan a filin alkiyama kamar hasken rana ne a gidan duniya, kamar yadda baka buƙatar sai kun yi turereniya a gane rana ta fito ko bata fito ba. Duk yawan mutane suna so su kalli rana, suna ɗaga kai, ba wanda zai iya tare ma wani haskenta. To su ma iyayen haka kowa zai gansu ba tare da an yi turereniya ba. Kowa a filin kiyama sai ya gansu ba tare da wani shamaki ba. Ya Allah ka samu a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to menene tsammanin ku dangane da shi wanda ya karanta Alkur'ani ya aiki da shi? Hadisi ne wanda Abu Dawud da ya ruwaito. A ƙarshen gaban sai malam ya jan hankali ya ce zuwa gare ka ya kai wanda ka rasa lokaci ko gaba ta haddan Alkur'ani, ya zamto shekarunka sun yawaita, ya lokaci ya ƙure, kuma ya zama ƙur'ani ya suɓuce ya juya baya, ba za ka iya haddansa ba. Sai ce to ga shawara, kar ka kuskura wannan garaɓasan da lada mai girma ya kubuce ma 'ya'yanka, kai ƙoƙari 'ya'yanka su zama mahaddata Alƙur'ani. Ya ce domin su ma 'ya'yanka ayyukan ƙwarai ne wanda zai ci gaba da gudana a bayan rayuwanka, amma idan 'ya'yan sun kasance 'ya'ya na gari. Allah kai mana gamdakatar. To wannan na muku ɗauraya ne na gaban jiya, saboda recording ɗinmu la'allan an samu gidan TV da za su sa ya zamto an same shi complete. Gabanmu da za mu tashi a yau ita ce mala ce thalithan, abu na uku, tarbiyatuhu, yi ma yaro tarbiyya ala ta'atillahi, akan yi ma Allah da'a. Yi ma Allah da'a shine yayi abin da Allah ya ce a yi, ya bar abin da Allah ya ce a bari. Wannan shi ake ce ma da'a. Wa da'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yin biyayya ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ta fuskan bin gaskata abin da ya faɗa, da yarda da abin da ya zo da shi, da nisanta abin da ya hana ko ya tsawatar a kan shi, da kuma riko da duk abin da ya ce a yi ta hanyar ɗaukan umarninsa.
To duk wanda ya wannan, shi ya sauke nauyinsa a duniya, saura ya jira ya ga shi kuma Allah yanda yake rahamansa a lahira. A nan ne ko za a sha mamaki. Ya Allah, kai mana gamdakatar. Malai ce min aujabil wajibati, yana daga cikin manya-manyan al'amuran da suka zama tilas alal walidain, akan iyaye guda biyu, uwa da uba, shine tarbiyatul abna, su yi ma 'ya'yansu tarbiyya ala ta'atillah, akan yi ma Allah biyayya, wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, wa ta'zimu amrullah, da girmama al'amarin Allah, wa amru rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma girmama umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk inda za a je a dawo, ki ƙoƙari ɗanki ya gane keta hurumin Allah no go area ne, wani wuri ne wanda za ki iya ɓatawa da shi, ki ɓata masa rai na ƙarshe inda zai shiga hurumin Allah ko hurumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yaro ƙarami ne, ko ba za a bige shi bai gane ranki ya ɓaci, a tsoratar da shi, to zai samu wannan. Wannan ita ce ɗabi'an magabata na gari. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal ma wasu na ce masa imamu ahlus sunna, shine jagoran mabiya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babansa kuma kun san waye babansa, shine Umar ibn al-Khattab. Da haka gida ne wanda yake tsatso mai kyau na ƙarshe. Yana da ɗa, sunan ɗansa Bilal. Wannan Bilal ɗin kenan jikan Sayyidina Umar ne. Wata rana sai Abdullahi ɗan Umar ya miƙe gaban jama'a ya ce da su: la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci. Bilal ɗansa na wurin, shi kuma ya fahimci yadda mata yake ga sun lalace da yadda fitintunu ya fara bayyana tun a zamaninsu. Sai ya ce mu ko sai mun hana su. Abdullahi ɗan Umar takobi ne a hannunsa, wallahi ya zara takobin ya nufi ɗan da gudu, ya tsere. Da ɗan ya tsere, ya kalle shi ya ce ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, ya yi rantsuwa da Allah, ya ce da na kama ka, wallahi wa billahi alladhi la ilaha ghairuhu, sai na datsa harshenka daga jikinka. Ya ce in faɗi abin da annabi ya ce ka ce sai kun yi. Shi faɗan ba ya yi ne da nufin ya saba ma uban ba, shi ma ya yi ne da nufin kishinsa ga sunna. Kishin shi ne mata sun kawo fitintunu, shi a fahimtar shi an hana su maza za su zauna lafiya, ijtihadi yayi. Amma Abdullahi dan Umar ya ce in faɗi hadisin annabi kai magana, ya ce wallahi sai na datsa harshen ka da na kama ka. Ya gaya mai baƙaƙen maganganu da aka yi cewa ya zazzage shi, ya kuma ce la ukallimuka abadan, ya ce har ummutun koma ga Allah ban ƙara magana da kai. Ya faɗa mishi wannan. Sai da tsira Abdullahi ibn Abbas da manyan sahabbai da suke raye suka kira shi, suka ba shi haƙuri, suka ba shi haƙuri, sannan ya dawo yake magana da ɗansa Bilal bin Abdullahi bin Umar ibn al-Khattab. Kun ji yadda ake sa annabi. Amma ta yanzu duk laifin da ɗanta zai sai ta ɓoye. Ta san ɗanta bai da gaskiya, bai da kirki, macuci ne, maha'inci ne, ta wanke shi kuma ta ɓoye shi. Ba dole gobe ya ji ƙarfin gwiwan yi ba? Dole ne. Ai ka ƙi ɗanka duniya ta so shi, haka Bahaushe ya faɗa. Ba wai ba a san ɗa ba ne, amma ba a ƙarfafan shi a ɓarna. Annabi Nuhu alaihi salam ai ya tausaya ma ɗan shi, har ya ce rabbi inna ibni min ahli. A lokacin da Allah ya ce innahu laysa min amali, innahu laysa min ahli, innahu amalun ghairu salih, wala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Nan take annabi Nuhu ya barranta da shi, ya fatattake shi, ya kore shi. In ɗa bai mutunta ka ba, bai cancanci ka mutunta shi ba. Da ya san mutunci, da bai wulakanta asalinka ba. Saboda haka ba amfanin kai ta rayuwa da wadda shi bai da mutuncin da kai bai san matsayinka ba. Kai iyayenka ka bashi, ka yi addu'a, kai masa nasiha, amma kar ka taɓa takura ma kanka, ka matsa ma kanka dole sai kaza, dole sai kaza. Kar ka sa ma kanka hawan jini, zo ka bi Allah. In Allah yana da rabo za ku haɗu a gaba, in bai da rabo ba ka da wani aibi, ba wani na ƙasa, ba cuta, za ka wuce lahira lahiya lau, kuma Allah ba zai tozarta bayan ka ba. Allah kai mana gamdakatar, ka kuma shirya mana 'ya'yanmu. To haka Abdullahi dan Umar yayi.
Kun ji yadda ake koya ma yara da'a ga Allah da manzansa. Duk da fa wannan dan shi ba mujrimi ba ne, ba fasiki ba ne, shi ma akan biyayya ga Allah ne ya zamto wannan ya faru. To ina ga wanda saban Allah ne yayi. Wa yudhakkiru bil ayat, sannan kuma daga ciki a rinka tunasar da yaro ana masa wa'azi da ayoyin Alqur'ani wal ahadith, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, addallatu ala ta'atillah, waɗannan hadisai da ayoyin da suke nuni zuwa ga yi ma Allah da'a, wa da'ati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a. Malai ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa ya ce, wa man yuti illaha, haƙiƙa duk wanda ya biyayya ga Allah, war rasula, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa ulaika, waɗannan su ne waɗanda ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, suke daga tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, su ne annabawa, was siddiqina, da siddiƙai. Malamai sun ce da aka ce as-siddiq shine mutumin da ya rayu da wani annabi kuma ya taimake shi a da'awarsa har ya mutu, kamar dai mai suna wannan masallaci da muke ciki. Allah mun gode maka. Yana daga cikin abin da ya sa mun san dauran ku sunan masallacin nan. Eh wallahi, sai na Bakar ai babba ne malam. Allah ya kara masa yarda. Wa shuhada, sai shahidai, Allah ka sa mu mutuwar shahada. Wa salihin, sai kuma nagartattun bayi. Allah ta'ala ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla waɗannan su zamto su ne abokanka na rayuwa, wa ya kyautatu a ce duk mutanen kirki da su kake rayuwa. Allah ya sa mu a cikinsu. Wa ta'atullahi, mala ya ce abin da ake nufi da da'a ga Allah a cikin wannan aya kuwa ya taktadi, yana hukunta, ya ƙunshi iradatuhu bil ifraduhu bil ibadati, a kadaita Allah da bauta shi shi kadai, wa adamil ishraku bihi, da kuma rashin hada shi da wani a cikin bauta din. Wa taqtadi muhabbatir rasul, kuma cewa da aka ka koya masa san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake so ka koya ma ɗanka ya ƙunshi ta'atuhu fi ma amara, ka koya masa yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin duk abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gaskata shi a cikin duk abin da ya ba da labari, saboda shi wahayi ake masa. Wacce nabu ma naha anhu wa zajar, da kuma nisantan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani a kansa kuma ya tsawatar akan kar ayi, shi ma kar yayi. Wa Allah yu'badallah, kuma ka koyar da shi ya zama Ahlus sunna, wato ya rinka bauta wa Allah, kar ya kuskure ya bauta ma Allah illa bima shari'a, sai da abin da aka shar'anta ko shari'a Allah ta'ala ya shar'anta cewa a bauta mishi da shi. Malai ce wa yuhadhiru min al-ma'siya, kuma a gargaɗi yaro, a tsoratar da shi dangane da saba wa al-ma'asiyatul lillahi, a tsoratar da shi dangane da saba wa Allah walin rasul, da kuma saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa annaha sababun lidukhulin nar, kuma akwai yadda yara su fahimci saba ma Allah da manzansa dalili ne ko hanya ce da take shigar da mutum gidan wuta. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa ya ce, yawma yuqallabu wujuhuhum fin nari, ranan alkiyama rana ne da za a tuqallabu, za a rinka jujjuya fuskokinsu a cikin gidan wuta. Yaqulun, suna cewa, ya laitana, kai cansu, ata'na Allah, ina ma da sun yi ma Allah biyayya, wa ta'anar rasula, kuma sun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya. Abinda yan wuta za su faɗi kenan. Allah kai mana tsari. Manzo Allah alqur'ani ya faɗa, Allah ta'ala na cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Duk wanda zai saba ma umarnin Allah da manzansa, alqur'ani ya ce to ya jirace wata fitina za ta zo ta riske shi ko wata azaba mai raɗaɗi. Allah kai mana tsari. Malam ya ce wal yakun alwalidani qudwatan salihatan lilibin fi imtithalihi ma li amri llahi wa amri rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wal yakun, kuma su yi iya ƙoƙari. Suwa ne su yi ƙoƙari ya kasance? Suwa ne za su yi ƙoƙari kuma me zai kasance? Malam ya ce alwalidani, iyaye guda biyu, uwa da uba, shi ne abin da za su yi ƙoƙari, su ne wanda za su yi ƙoƙari. To akan me za su yi ƙoƙarin? Ya ce su yi ƙoƙari su kasance ƙudwatan saliha, abin koyi nagari. Wato shi daɗin mutum ya zama mutumin kirki ba sai ya yawaita wa'azi ba. Idan mutum mutumin kirki ne, ɗabi'unsa ma wa'azi ne.
Duk wanda ya zauna da shi, zaka ga ko bai yawaita yi masa wa'azi ba, zaka ga yana rikida, yana zama yanda yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko? To duk shine wannan. To iyaye su ƙoƙari su zama abin kirki. Idan uwa tana fita tsirara daga ita sai gele shara-shara ga kaza, dan me za ta gaya ma yarta ta sa hijabi ta saurare ta? Sai dai ta ji sautinki ko ta ji tsoronki, amma ƙarya ne ta girmama Allah, ba za ta girmama shi ba. Wallahi ba za ta girmama shi ba, saboda ke ma baki abin da zai sa ta girmama ba. Idan kina zama kina kallon TV ai sallah a gama, ki tashi kina mata faɗa ba ta sallah ba, ta san ƙarya kike yi, sai dai ta miki shiru, amma baki da mutunci da daraja a idanta, musamman in gaba ta gano a ilmanci cewa ga abin da Allah ke so. To amma ta ga kina yi, za ta rinka jin tsoron ma ya zamto ita ba ta yi ba. Ina fata muna tare. To shine malai faɗi wannan, ya ce sa kasance abin koyi na gari lil ibn gaɗa fimtithalihima, za ku su yi haka ne ta hanyar ruko li amrillahi, da umarnin Allah. Duk abin da Allah ya ce ayi kawai za su yi. Ina fata mun gane. Wa amrin rasul, da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kin ce mata kaza haramun ne, kaza haramun ne, yanzu kuma an zo biki a gidanki, ke kika ɗauko shaidanu kika biya su kuɗi, duk albarkan da ke ciki kin kora. Kin zo kin ce mata ta rinka sa hijabi, Allah yana kaza yana kaza, an zo sha'ani gida kin fita tsirara kina ta rawa a gaban jama'a. In ita ya ce ta ƙwarai, ba za ta yi alfahari da ke a matsayin uwarta ba, wallahi al'azim, sai dai idan ba yar kirki ba ce, amma ba ta so ba, ba ta taɓa ƙauna ba da wannan shekarun. Wato al'amarin mata yana da ban mamaki. Za ka ga mace tana da shekarun da ta girma amma bata isa daina haihuwa ba, sai ka ji ta ce maka a'a, ita yanzu ta daina haihuwa, kuma ba wai ta kai shekarun daina haihuwan ba ne. Ni na sha cin karo da wannan. Me yasa malam yanzu muna haihuwa, yara na haihuwa, ai abin da kunya? Da gaske ne kuna da wannan fahimta? To me yasa ba ku jin kunyan Allah kuke fitowa gaban 'ya'yan ku rawar rashin mutunci a ranar biki? Ko shi ba Allah a ranar? Ko jahannama ƙarya ne, ko mutuwa ƙarya ne, ko siraɗi ƙarya ne, ko a tambayan kabari ƙarya ne shi? Kenan ana jin kunyan duniya ba a jin na lahira. Shi ne magana. Da yawan mata su gaya ma wannan, malam yanzu ai kana yara na kaza, kai ma kana yi. To ga abin da annabin Allah ya ce ki bari, shi kuma ina darajar shi a wurinki? In har annabi na da daraja a wurinki. Malam biki ne na rana ɗaya ne malam, ita ma mutuwa rana ɗaya ne, ba a mutuwa sau biyu. Ba mu kwana mutuwa sau biyu, ba mutuwa sau biyu. Mala'ikan da zai dira, wallahi tallahi mala'iku biyu ne, nau'in mala'iku biyu ne za su zo kan duk wanda zai mutu, kuma halinsa ne zai zaɓi suwa za su ɗauki ran shi. Ko dai wannan zi'ati gharqa ko wannan shitati nashta, kai za ka zaɓa ma kanka. Shi Allah ya gama komai, jiranka kawai yake ka zo da abin da za ka zo da shi. Allah ya tanaji wanda za su fusgi rai ba tausayi, su ne wanda Allah ya rantsuwa da su, wannan zi'at. Sannan akwai wanda za su rinka cire ran sannan a hankali, Allah kansa bai so su cire ran, kawai ya zama dole ne, yana jin kunyan mumini. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, babu abinda ni Allah nake zartar da shi, na san dole zan zartar da shi, amma sai dai ta kai kawo akan in yi shi ko kar in yi shi, kamar cire ran mumini. Allah ta'ala ya ce mumini baya son mutuwa, ni kuma ba na son bakanta mishi, gashi dole sai na cire ran shi. Allah ya ce in akwai abin da ke sa Allah ya kai komo abin da ya san tabbas zai zartar da shi, amma sai ya ji kash, to cire ran mumini yana ciki. Baicin ma ya san ya bar mai lahiran tafi duniyan da ya bar shi a duniya, dan ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dan haka koyi nagari yana gidaje kuma yana hannunku ku mata. Na tsaya nan in bayani saboda ku kuka fi ƙarfin tasiri a wannan babi. In ka ga an tsula tsiya a lokacin bukukuwa, ku ne kuka ja, galibi ba mazan ba ne. Shi namiji dama sauƙi yake nema. In za ki ce a nemo gadon 170,000 ma, shi zai ce ya yarda, tunda aljihun shi zai kuka. Amma kaga an ce a shirya fati kaza, a shirya kaza, a yi modas kaza, a yi kaza, a yi fitsara duk nau'i kaza, ku ɗin ne dai kuke yi. To wallahi ku sani, inna rabbaka labil mirsad.
Ubangiji na nan kuma zai tambaye ku. Duk wannan kuɗin da kika sa kika biya DJ, kika biya kaza, kika biya kaza, Allah ta'ala ce a gaya miki ki shirya accountability. Zaki bayanin abin da kika kashe. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Kin yi liƙin naira, ga wata can a asibiti 7,000 zai kashe ta ba magani. Kin yi kashe dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, ga kanwan uwarki can a ƙauye rashin lafiya zai kashe ta, ko zanin kirki ba ta da shi. Kuma Allah ta'ala ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Danginki ba talakawa ne? Zan gaya muku magana na ƙarshe, in muku misali guda ɗaya in wuce wannan gaban, sauran kuma ku da Ubangijinku, ni na gama nawa. Na farkon su shine, ku sani wallahi ana yin fitsara lokacin biki, Allah ya baki ratan shekara 20 da wani abu sannan ya kama ki. Za ki iya duk fitsarar da za ki, Allah ya zira miki ido, a ɗan da za ki haifa a nan Allah zai ɗanɗana miki kuɗanki. Kwarai da gaske, in ba ku san wannan ba yau ku sani. Na biyu, misalin da zan muku, ni jiyau ne kuma ganau. Akwai wadda ta same ni tana kuka, ta ce wallahi tallahi malam, na gane duk musibar da wahalan da nake ciki a rayuwa da ‘ya'yana da wahalar rayuwa, ban rasa komai na wadata ba, amma nake cikin azaba. Ta ce wallahi fitsarar da muka yi wa Allah lokacin aure na shi ya ja mana wannan, kuma wallahi gaskiya ne. Na ce mata ki je ki tuba, ki ta sadaka, Allah zai warware al'amarin. Amma wa in udtum udna, in kin sake kwabawa to Allah ma zai sake kwaba miki. Da haka na barku da Ubangijinku, ya rage naku. Gaba ta huɗu, tarbiyatuhum ala muhabbatil ulama wa wulatul umur. Yi ma yaro tarbiyya akan san malamai da shugabanni. Zagin malamai, cin mutuncinsu, aibanta su asara ne. Saboda duk idan aka wulakanta malami to an wulakanta saƙon annabin Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al ulama warathatul anbiya. Malamai na Allah, ahlus sunna, masu koyarwa zuwa ga shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne magadan annabi sallallahu alaihi wasallam. So da su ne malaman da ba sa kira zuwa ga kansu, ba sa kira zuwa ga tsubbu, ba malamai ne malaman addu'a babu da'awa ba, malamai ne na masu kira a bi Allah da manzansa ka'in da na'in. To irin waɗannan suke ɗauke da haja da haske da tauraron annabta da ya saura a doron ƙasa. Idan ɗa ya tashi bai son su, to ba zai taɓa son annabin Allah ba. Idan ya tashi bai jin maganan malamai, to ba zai taɓa saurara wani hadisi ko aya ba. Babu wata aya ko hadisi da za ta tankwara shi abin da Allah yake so. Shi yasa dole ne ya so su, sannan ba aibanta su, kuma ba a ce su mala'iku ne ba za su yi kuskure ba. A'a, suturta kuskurensu da gyara ta hanyar da ya dace shine haƙƙin kowane mutum a kansu. Saboda daga ran da aka zubar da mutuncinsu, to ba wanda zai saura da mutunci a doron ƙasa. Domin su suke nuna mutuncin Allah da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutuncin al'umma da 'ya'ya da iyaye da makwabta da kasuwa. Duk malamai suke wannan aikin. Duk wanda zaka gan shi yana da wani ilimi a ɓangaren shi yake da ilimi, da ka fita bai da sauran magana. Amma banda malamin addini, shine a komai yake da ta cewa. Ko likita in dai zai aiki da musulunci, akwai abin da ba zai iya ba sai ya ji fatawar musulunci a kansa. Ɗan kasuwa ba zai fita lafiya gaban Allah ba sai ya san haƙƙin Allah a kasuwancin shi. Gidajen aure ba za su taɓa zama gidaje nagari ba sai sun san abin da Allah ya ce ai ko Allah ya ce a bari. Shugaba ba zai taɓa shugabanci ba ya je gaban Allah ya tsira sai malamai sun gaya mishi me Allah yake so, me Allah baya so. Duk ci gaban da zaka kawo ma jiha ko ƙasa ko tarayya da nufin ka kai na shugaba, idan ka shiga hurumin Allah, wallahi sai Allah ya walakanta ka. Kuma ba wanda zai gaya ma hurumin Allah sai malamai. To san su mataki ne na san Allah da manzansa. Sannan wa wulatul amr, da shugabanni. In an ce shugabanni, shine shugabanni masu iko na bai ɗaya a cikin al'umma. Sannan cikinsu sarakuna sun shiga, sannan su ma malaman sun shiga cikin ulul amri da ake magana a kansu. Su waɗannan ya zama wajibi a mutunta su. Idan ni yau zan zo in maida wurin karatuna ko mimbarina in kama wancan jam'iyyan in zage ta, in kama shugaba wani in zage shi, to ran da aka samu mutumin kirki a wancan jam'iyyan, ko shi shugaba wani ya tuba zan mutumin kirki, waye zai gane nagartan shi? Sannan haka nan duk yanda kake kin shugaba, wasu kuma shi suke so. In kai yanzu ka tasa shi Kacaca kacaca, ran da wanda kake gani na garin ne ya zama, su ma waɗancan zara takobinsu za su yi. To yaushe ne ranar zaman lafiya kenan? Ba za a samu. Amma idan na faɗi gaskiya kuma na mutunta ka, ka san kai mara gaskiya ne, amma na faɗi gaskiya ba tare da na ci ma mutunci ba, ya rage naka, kuma ya fi sauƙin ka amsa ba tare da ka doge akan barna ba. Kuma kai malami da kai mai wa'azi, Allah bai tirsasa maka dole sai ka sa mutum ya shiryu ba. Wa ma alaika illa albalagh, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Bayanin shirya za ka yi, bayanin ayoyi da hadisai za ka yi. Idan ka gama wannan, ka gama naka, ka gama naka. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Ya Allah, ka shiryar da shugabanninmu, kai musu jagoranci akan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Malai ce minal umuril muhimma, yana daga cikin al'amura masu muhimmanci, allati tanbaghi lil aba, wanda yanbaghi lil aba ya dace ga iyaye, wal ummahat, iyaye maza da iyaye mata, al inayatu biha, su kula da ita sosai. Tarbiyatul abna, shine yi ma 'ya'ya tarbiya, ala muhabbatil ulama, akan son malamai, wa wulatul umur, da shugabanni na al'umma. Li'anna ulama, domin su malamai da kuke gani, warathatul anbiya, su ne magadan annabawa. Da annabin Allah zai dawo duniya, wannan karantarwa da ga malamai na yi shine abin da ya zo shi ma yayi. Wal anbiya, su ko annabawan Allah, lam yuwarrithu dirhaman wala dinara, ba su bar gadan dirhami ko dinari ba, ba kuɗi, tarin kuɗi annaba suka bari aka gada ba, a'a, innama, sanu dai kadai, warrathul ilma, sun bar gadan ilimi ne. Faman akhadahu, duk wanda ya riko da ilimi, ya samu ya dage ya karatu, ya cire ma kansa lalaci, ya karatu da kyau, akhadha bi hazzin wafir, to yayi riko da kaso mai yawa, gwaggwaban kaso, min mirathihim, daga cikin gadan annabawa. Wali annal ulama, kuma daga cikin abin da yasa ake so a so malamai kuma a girmama su, domin lallai su malamai, idan shakkaka fihim, idan aka sa ma mutane kokwanto a kansu, ai malam wane ma ya ci kuɗi, malam wane ma kaza ne, wai ka ji tsabar rashin daraja irin na mutanenmu. To kuɗi meye kuɗi? Wanda Allah ya aje wahayi a ƙirjin shi, har kuɗi wani tsiya ne dan ya samu kuɗi? Allah ta'ala ya zaɓi kirazan malamai ya aje ayoyinsa, ya aje wahayi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Kuma inda biya ake yi abin da malamai suke, da biya za a yi, na rantse da ubangijin Ka'aba, al'umman nan ba za su iya biyan malamai abin da suke musu ba. Daga cikin azaban malinta musamman a Najeriya shine babu tenuwa. Ba shekara 4 za ka yi ka daina ba, sannan kuma kowa kanka yake yowa. Da amma mutum mutuwa kai yake jira, in an zo gado kai yake jira, gawansa ba zai iya wankewa ba kai yake jira, kasuwa ta rikice kai yake jira, yana so ogan shi ya taimaka ya bashi abu kaza, kai alfarmarka, mutuncinka zai shiga, mutuncinka za ka ɗauka ka sa don shi ya samu duniya, kuma yana samu zai tsere. Matansa ya mata rashin mutunci, ya zalunce ta, kai yake so ka lallaba ta ta dawo ya ci gaba da cutanta. Ya sa ci dukiyan ogan shi, yana so kai ka ba da haƙuri a mai da shi, kuma ɓarawo ne, kuma baka yi ba ya zage ka. Haka ne ko ba haka ba? Sannan a lokaci guda duk wanda ya zo wurin malami ya zo ne biya masa bukatansa 100%. Gashi Annabi sallallahu alaihi ya ce ilimi ne, koyarwa ne na malamai, amma wallahi tallahi wani bai da shinkafa a gidan shi, gidanka zai zo. Shinkafa aka ce ka bashi? Za ka iya ciyarwa ne? Ko gwamnati tana iya ciyar da mutane ne? Amma malami haka za ka gani. Duk malamin da yake da gaske na da'awa, wallahi da wuya ya buɗe buhun shinkafa a gidan shi ya cinye wannan buhun shi kaɗai. Ku tambayi malaman, za ku sha mamaki. So nawa abincinka na ƙarshe a gidanka shi za ka ɗauka ka miƙa ma wani, kuma wai gobe sai a zo ana cewa an bashi kuɗi. Akwai wanda ya sai biya ne? Akwai wanda ya sai biya malami? Wallahi babu shi. Asali ma bari ku ji, kamata yi inda gwamnati ta san mutunci, amma bata san mutuncin ba. Da ta san mutunci, duk wani malamin da a ƙarƙashin shi ake iya haɗa mutum 40, 30, 50, wallahi ya kamata ya masa albashin da ya fi na komishina ko ciyaman na local government. Saboda fitinar da malamai ke kaudawa a doron ƙasa ya fi wanda sojoji da bindiga suke kawarwa. Saboda su ƙarfi suke sawa, malamai kuma canza zukata suke suna shiryarwa. Wanne ya fi nasara? Malami.
Har zaman lafiya, abinda malamai ke bada gudunmawa a cikinsa, da yawa daga cikin jami'an tsaro wallahi ba sa bada irin shi. A nan zan muku misali ɗaya. Lokacin da aka zo 2009 aka yi ta rikicin Boko Haram, kaza kaza kaza, a nan garin Kaduna sai da aka dinga buga CD plus ɗin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ɗan sanda a bus stop, a junction zai tsaya baka kyautan CD Malam Jafar Mahmud Adam, ya ce don Allah ka saurara. Jami'an tsaro suka rinka rabawa. Ka ji soja guda ɗaya da ya fi runduna 1000 kenan. Malami ɗaya kenan. Malam Jafar Mahmud Adam mutum ɗaya ne daga cikin dubunnan malaman Allah da Allah ya bamu a ƙasar nan. To saboda haka zan gaya muku, don na san lokacin rashin mutunci na nan tafe. A ce an ba malamai kuɗi, da aje a ba ɗan iska kuɗi, gara a ba malaminku. Kuma duk malamin da aka bashi ya san mabukaci ne ya karɓa, Allah ne ya bashi, ya amsa. Mu ba mu ce mu ka ba mu ba, da ka bayar da kaka bayar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba mu jiranka. Amma duk wanda aka bashi ya ji yana da bukata ya amsa, ya ce hani an mari'a, Allah ya bashi. Dama ya kamata su baka, ba su baka ba. Shekara nawa kana musu sallah? Shekara nawa kana musu ladanci? Shekara nawa kana musu sulhu? Sannan ma an baka na rainin wayo, kar ka amsa, su baka mai tsokar da zaka san kaci da kyau. Wannan shine dole ko malamai su cire wani kunya da tsoro su gaya ma mutane gaskiya. Mutane ba su da mutunci malam, ba su da mutunci, ba su da albarka. Kuma asali ku ne fa za ku ja mutane, ba jahilai ne za su ja ku ba fa. Kar malamin da ya shakkan gaya ma mutane gaskiya, kar wanda ya shakkan gaya ma mutane gaskiya. Ni Umar Shehu Zaria na rantse da Allah, da za a ban kuɗi na ga ina da buƙatar su na karɓa, zan karɓa, zan faɗi an bani, sai me? Kuma ba isa a biya ni ba, ina ma bin bashi a ƙaro. A to me a ciki? Kar ku ji tsoron jahilai. Idan malamai ba su tsaya sun ja jahilai ba, jahilan ne za su ja malamai? Ka hana idan ka bacci ƙarfe 3n dare, ko wannan littafin gashi kaca-kaca, sai ka kai 4 na asuba kana karatu, wai kuma da safe jahili zai ce ga abin da za ka yi bayan ka karanta abin da Allah ya ce? Baya yiwuwa. Don haka ku riƙe malamanku, ku mutunta malamanku. Duk wanda ya taɓa muku malami, ku taɓa shi, shine kawai. Duk wanda ya taɓa wani malami, ba 2027 na zuwa ba, ku gyara zamanku. Malamai sun fi muku hatta shugaban ƙasa. Duk wanda kuka ji ya taɓa malami, ku tsigale masa, ko mijinki ne ki dungure shi, ba matsala. Ma yi sulhu daga baya, ba abin da ya shafe mu. Mun gaya ma 'yan siyasa gab da za a yi zaɓe, na gaya musu a gabansu dukkan 'yan takarar, musamman Kaduna North, na gaya musu, kukun sani, kuma bidiyo yana nan. Duk in aka zo zaɓe, yadda suke da 'yan bangan siyasa, mu ma muna da ɗaliban da wallahi su za mu yi amfani da su a matsayin sojojinmu wannan shekaran. Za ku sha mamaki. Dama muna shiru ne ba don tsoro ba. To da haka duk wanda ke jin bai da kunya, mu ma idanmu da kwalli, in Allah da sai mun gyara mar zama. Ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Inda wanda ke ji shi ke azurta mu, daga yau kai mu ƙara shakan numfashi ko kan mu ƙara shan ruwa a doron ƙasa. Me wani irin rashin mutunci ne wannan? Da me za ka ji? Da me dan Allah, da me malamai za su ji? Iyayenmu dattawan nan duk su shiru su bar mu, mu ma 'yan boko ne, ku bar mu da su, ko shekara 4 ne mu ja daga da su. Kuma wallahi har kujerun da suke kai sai mun ƙwace wasu, ku shirya, wallahi sai mun ƙwace. Allah ya taimake mu, mu je zuwa. Haba. Shi yasa na so jiya a gama dauran nan, dan na san an zo nan sai an taɓa ni. Mutane ba su da mutunci. Kai kana taimakon su, kuma su ke rusa ka. Ka hana idan ka bacci saboda su, ka sa dukiyarka saboda su, kuma wai kuma su za su zo su ci maka mutunci, su yi kaza. Ba za mu daina haƙuri ba, muna karantarwa, amma wallahi din da aka zo cewa a rama, wallahi za mu rama, wallahi za mu rama. Ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Na'am, in an musulunta, ana ma musulunta, in an musulunta, ga hajiya ta wani magana ta ce idan an musulunta a kawo mana. To albishirinki, ko shekaran jiya sai da wani inyamur ya musulunta daga Abuja. Shekaran jiyan nan, ku yi masa addu'a Allah ya tabbatar da shi. To yanzu an zo bai da wurin zama, har kotu kai mu ake, har kotu. Daga mu har malamanmu an kai mu kotu saboda wanda ya musulunta, kuma sannan ku na cikin ku ke zage mu. Kwanaki na Allah isa na zo na yafe, ba zan ƙara yi ba. Na yafe, Allah ya yafe mana mu da ku. Mu ci gaba da cakuza zuna, za mu haɗa aljanna insha Allah. Ko ba haka ba? Daga mu har kuɗin duk aljanna za mu bi idnillah. Hadda mai zagin namu za mu haɗe aljanna, ba matsala, iyakanta duniya.
Duk wannan jan wuyan kai ba ku tsoro, za mu shiga rahama insha Allah. Wali annal ulama idza shakkaka fihim wa bi ilmihim, idan aka sama mutane shakka akan malamai da iliminsu, wa adam ihtiramihim, kuma aka sama mutane rashin mutunta malamai, wannan wa izharu akhta'ihim inda al-abna, a rinka bayyana kuskuren su a gaban 'ya'ya. Akwai wasu yara da aka kawo makaranta, babansu yana kuka, ya ce ya ciro su a makarantar da ya ciro su ne saboda sun dawo daga makarantar sai suna kallon Sunna TV, aka nuna wani malami, sai ji yaran sun ce ai wannan dan bid'a ne, an ce kar a saurare shi, ba mutumin kirki ba ne. Aka ƙara nuna wani malamin, suka ce malamin mu ya ce shi ma wannan kar a saurare shi. Ya ce to ba a nan gidan ba kuwa. Irin wannan yusabbibu khataran azima, yana sabbaba hatsari mai girma alal umma, a cikin al'umma. Li'anna ilma, domin shi ilimi fa shine wanda yutalaqqa an tariqihim, ana karɓan ilimi ne ta hanyar malamai, ba ta hanyar jahilai ko shugabanni ko masu kuɗi ba. Wa shari'atul islamiyya, kuma daga wurinsu ake koyan shari'ar musulunci, ita kanta shari'an ta talaqqa an tariqihim, su suke koyar da mutum abin da Allah yake so. Fa yakunu bidhalika qad hadama shari'atul islamiyya, sai ya zamto idan aka ƙi malamai aka sa ma ya'ya kyamatan su, to an rushe shari'ar musulunci ne, in ji malam. Kaga dai ba a Najeriya yake ba. Wa kadhalika ibn, haka shi ma yaro, indama yukabbir, lokacin da yake girma yake zama babba, saufa yabhathu amman yatalaqqa ilma anhu, da sannu zai fara binciken a wurin wa zai karatun ilimi. Walan ya'khudh anil ulama, sai a wayi gari ba zai karɓa a wurin malamai ba, tunda an bata sa idan shi. Li'annahu shakkaka fihim, dan an sa masa kokwanto game da su, wa fi ilmihim, da ilimin su. Wa rubama, kai so da yawa ma akan samu, talaqqa min al ulama dalala, sai mutum ya koma yana karɓan ilimi a wurin batattun malamai na bid'a ko na shirka ko na tsubbu, wa ashabul afkaril munharifa, ko ya rinka koyan ilimi a wurin 'yan bokon da ba su san addini ba, masu auna duniya da addini da hankalinsu, karkatattu wanda ba san Allah ba. Fakana hadha ibn, sai wannan yaro ya kasance wasilatu hadmin lil mujtama, shi kanshi ya zama wani hanya ne na rushe al'umman musulmi. Wa amma wulatul amr, dangane da shugabanni ko na al'umma, fahumul ladhina, su ne waɗanda yasusuna al'umur, suke shugabanci a dukkan al'amuran al'umma, wa yuqimuna shari'a, kuma suke tsayar da shari'a, suke tsayar da hukunci na shari'a, wa yuhafizuna alal amn, kuma su suke tsara zaman lafiya su shugabanni, wa tajtami'u alaihimul kalima, kuma duk magana tana tattara ne ta koma gare su, sunan suka ce ayi za a yi, suka ce a bari ba wanda ya isa. Walidhalika qala ta'ala, wannan ne ma yasa Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah, ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ulil amri minkum, da shugabanni daga cikin ku. Kun ga su ba a ce wa ati'u ulil amri ba, an cire kalman ati'u saboda su ana musu biyayya in sun bi Allah, in sun saba ma Allah ba a musu biyayya. Malam ya ce fa ulil amri, idan aka ce ulil amri da ayan nan take nufi humul ulama, su ne malamai. In dai ka san girman Allah to ka girmama su, wal umara, da shugabanni. Wa ya lal asafu shadid, me ya kai girman tsananin bakin ciki, an taka fi majalis ba'dil muslimin, yadda zaka ga yana faruwa a mafi yawan wurin zaman al'umman musulmi, al-ghibatu, shine gulma. Kuka ce gulma ajali, idan ba a yi ba ba za mu mutu ba, muna Zaria ba inda za muna nan a duniya sai mun bauta mu Allah. Fakihatul majalis, za mu karanta littafin da maza insha Allah. Gulma shine ka faɗi, ka ambaci abin da in mutum ya ji ba zai mai daɗi ba, ko da abin da ka faɗa gaskiya ne. Wannan mimatu, ko kuma gutsiri ba a ɗauko maganan wance a haɗa da nau a kai ma wance don a haɗa fitina, shine annamimanci. Kaga wasu wannan abin suke su aibanta malami ka za su ɗauki maganan wannan su kai ma wannan su haɗa fitina, lil ulama, ga malamai, wal umara, da kuma shugabanni. Wa izharul akhta, da bayyana kurakurai, wa ibzaruha, da fito da su fili kowa ya gani, wasu da ba su gane ba har kowa ya gani ya ga bai ganin su da mutunci. Walau nazara ahaduhum ila uyubi nafsihi, irin masu zagin malaman nan da shugabanni, da za su koma su kalli su irin aibin da ke jikinsu, wa akhta'uha, da irin kurakuran da suke na zunubai, la faqatil kathira, da da yawansu sun yi shiru, sun rasa, sun samu asalin wato sarewan gwiwa, mimma ya quluhu anhum, dangane da su abin da suke faɗi game da malaman.
Idan mai gulma bai da wani aibi sai gulman da yake yi, wannan kaɗai ya ishe shi aibin da a duniya yana da abin aibi. Kawai a ce wani na zauna ya maganan wani, wannan ƙaramin mutum ne. In bai da wata aibi sai gulman mutane, to wannan aibin kaɗai ya ishe shi nadama ran alkiyama. Wa kafa bil mar'i ithman, ya isa mutum ko girman zunubi a wurin Allah, an yuhdatha, ya buɗe baki yana magana, bi kulli ma sami'a, akan duk abin da ya ji. Annabi sallallahu alaihi ya ce kafa bil mar'i ithman, ko hadisin Abi Huraira, ya isa mutum girman zunubi a ce duk abin da ya ji sai ya ba da labari, wannan mutum zai faɗa ma laifi da yawa. Wa ya lal asaf, mai ya kai girman bakin ciki, annal abna, ta yanda zaka ga 'ya'yanmu yajlisuna fi mithli hadhihi almajalis, suna zaune a irin wurin da ake wannan hiran, gidan biki ne ko ba gidan biki ba. Wa yatalaqawna hadha alkalamu bil qabul, kuma suna karɓan duk abin da iyayensu suka faɗa ya zauna musu a rai, haka ji su ma suna hira a tsakaninsu. Wa yakbiruna ala karhil ulama, sai kaga sun girma sun yi wayau a cikin kiyayya da malamai, wal umara, da shugabanni, wanda ba a san haka. Mimma yusabbibul fitan, wanda irin wannan abu shi ke haifar da fitina, haka jo suna kunan bakin wake a kashe mutane a masallaci, a kashe shugaba da kaza. Idan kai dan halas ne, kai mai wa'azi ya shiryu, ya fi akan ka kashe shi. Wattabdi', su rinka bid'antar da malaman sunna kamar yadda kuka ji ɗazu na faɗa. Wattafsik, da cewa ai fasikai ne, bi ghairi ilmin, ba tare da suna da hujja ba da suke tabbatar da wannan. Wa rubama kana hadha kalam, malace so da yawa ma irin wannan magana, alladhi yunqalu anhum aktharuhu kadhib, irin maganganun da zaka ji an cirato an ce ai malam wane kaza, aktharuhu kadhibun, mafi yawan sa ƙarya ne, mafi yawan sa ƙarya ne, na gaskiyan bai da yawa. Shi yasa duk wanda da malami mai Allah ya isa, wallahi ya lalace ya gama, wallahi alazim. Wa buhtanan, buhtan shine a kirkiro abin da ba shi a ce akwai shi, wanda galibi shi aka fi. Bila hujjatun, wanda da zaka tsara mutum ba zai iya baka hujja ba. Wala dalilun, bai da wani dalili da cewa Allah ya haramta ko kuma ya faɗi yanda aka yi da wurin da aka yi. Amma za ka tadda cewa yurawwijuhu a'da'ul islam, wani kirkira ne wanda makiya musulunci yurawwijuhu suke yaɗa shi, suke propagandansa. Wa ada'u hadhihi al-aqida as-safiya, da kuma makiyan wannan aqida ta Ahlus sunna, tsabtatacciyar aqida, allati qamat alaiha bi hadhihi al-bilad wal islamiyya, bilad al-islamiyya, wanda aka tsaye da shi a wannan gari na musulunci. Shi a Makka yake, kakkumanta Makka kuma dama gidan tauhidi ne, Saudiya gidan tauhidi ne, Allah ya kara musu daraja. Wa yaqulu Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahullah, Sheikh Abdulaziz ibn Baz Allah ya masa rahama ya ce, laysa min manhajis salaf, baya daga cikin hanyar magabata na ƙwarai. Salaf su ne sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Karni ukun nan, khairun nas qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, su ake ce masalafus salih, wanda su ne mutanen da suka fi kowa alkhairi bayan annabawa. To waɗannan ba tsarin su ba ne tashiru uyubil wilati, su zo suna yada aibubbukan shugabanni, ce kun ƙi musu wa'azi. Wallahi irin wa'azin da ake musu, kai da za ka haɗu da su maula za ka yi, ba za ka iya wa'azin ba. Wa'azin da ake haɗuwa da su a gaya musu su bari kar su yi, su faɗa a faɗa a bayan fage ba tare da an bayyana ba. Wallahi da yawan masu zagin malamai su da suka samu wannan daman, na rantse da Allah maula za su koma yi, sai dai su koma maula suna karfafansa akan barnan da suke yi. Amma so nawa ne za a haɗu da su za a gaya musu, ba dai za su ɗauka ba, kuma ba ka isa ka tirsasa su su ɗauka ba. Za ka faɗa kuma ba za su yi ba. Wannan ɗabi'ar su ne, wannan kuma su da ubangijinsu. Amma malami shi ya gama nashi, yana fita a ce kar ku ba shi kaza, kaza da za a yi kar ku sa shi a ciki, kaza ma da aka yi bara kar bana a ga sunan shi a ciki. Sai me? Zai mutu ne? Kuma kanka isa za ka gan shi a inda kake cewa kar ya je, Allah zai kai shi, ba shi kenan ba? To wannan yana daga ciki. Malam Bin Baz ya ce baya cikin tafarkin magabata a rinka bayyana ayyubansu a sarari, wa zikiru zalika alal manabir, da faɗin aibubbukansa akan mimbari, mimbari ko na juma'a ko wurin wa'azi irin wannan da muke yi, ba daidai ba ne. In an yi karatu abu kaza bai da kyau, inda ya zo ya bayani kan shugabanni, ai bayani ya ce kan kaza, amma ka kama sunan mutum ka ce mai mutunci ka aibanta shi, ba burgewa a ciki. Idan kai ɗan halas ne, tunda Allah ya baka matsayi, ka neme shi ka gaya mai bai da kyau, ka keɓe shi kai masa nasiha, ya fi. Saboda in ya fusata zai cutar da talakawanka kai da suke kasanka, ko da kai ka tsira. To me aka yi? Tunda in kana da mabiya kana so su rabauta ne ba su halaka ba ko a zalunce su. Mu je. Mala ya ce li'anna zalika, domin yin haka aibanta su a sarari, Yufdi, yana kai mu zuwa ila, zuwa ga al-intiqabat, al-intilaqab, al-menene, inqilabat, ko a samu jujjuyawan al'amura, da ana cikin daɗi su koma su tsananta ma mutane, mugaye ne. Wa adamu sam'i wa ta'a, kuma su dawo ba a sauraron malamai, ba a musu biyayya, fil ma'rufi, a cikin abin da gashi Allah ne ce a yi, amma sai a ki sauraron su. Wa yufdi ila al-khuruj, kuma yana kai mutane zuwa ga su fito na fito, alladhi yadurru, wanda yake cutar da mutane, wala yanfa, kuma bai amfanarwa. Kaga Malam Bin Bas yana kabari yanzu yayi wannan magana. Lokacin da aka za a zanga zanga, an hango sharrin da aka gani, an san abin da suka kulla, kuma aka faɗa, ko ba a yi haka ba? Aka yi ta zagi, har ma su suka juya suka ce ai kuɗi ma aka ba malamai a wannan uban wahala, wai kuɗi. Ƙarshe duk da aka je aka dawo, me ya faru? Ina ga har yanzu akwai wanda suke gidan yari, har yanzu ba su fito ba. Kuma da kamata yi wanda suka fito suka yi zanga-zanga yanzu su koma su tara kuɗi su kamfo su, ko su fito su ce sai an fito da su, amma kowa ya koma ya ci gaba da sabgansu, su kuma suna can a wahale. Aka koma aka bi har 'yan kasuwa, aka fasa musu shaguna, aka sace musu kaya, aka kokona abin da aka kona. Kafin da aka yi ku saurara, a bi a lura a lura, taliya tana 9,000 da wani abu. Ana gamawa suka ce an kona musu mota, akwai scarcity. Dama da an samu scarcity za a samu inflation. Duk wanda ya san kasuwanci ya san wannan. Kaya na yankewa, kawai ka jira ƙarin farashi. Duk kayan da ya wahala to kuɗi zai ƙaru saboda babu supply. Ana gamawa suka ƙara kusan 4,000 a kai. Yanzu waye bai ci da 4,000 nan ba? Waye sai ce ba zai, sai dai ka mutu da yunwa. Sun ƙara, to me riba? Babu. Ba wai tsoro ne ko shakka ba. In Allah ya ce kaza ne, a bi abin da Allah ya ce. Ran da Allah ya ce a fito, kowa ya fito. Ran da ba Allah ya ce ba, karkaje, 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 ka tsaya inda annabin ka ya tsaye da ka, shine rahama. Wannan kuma ko za a kwana zagin mu kam za mu faɗi. Allah kuma ya taimake mu. Jama'a, kun ji wannan ko? Ya ce walakin na tariƙar al-mutbi'a, sai dai hanyar da ya dace a bi ake binta inda salaf, a wurin magabata, an nasiha, su suna yin nasiha ne, wa'azi suke, karantarwa suke yi, fi ma bainahum wa bainas sultan, tsakaninsu da shugabanni. Ka rubuta mai, kana da lamban shi ka aika, ko ka nema ka aika, ko ka nemi ka gan shi, ka bashi a rubuce, kuma ka gaya mai da baki. Kuma in ta kama maganan ma za ta yi zafi, in kai da shi ne kai zafin, ka gaya mai, kuma ka faɗa mai ƙauna ta sa ka faɗa mishi, ka gama naka. Amma kai ba barde ba ne, ba wani bajinta ba ne, kai ba gwarzo ba ne, ka zo kan mimbari kana zagin mutane, an haɗu da su ka ce mai ranka ya daɗe. Kaji, kaji, kaji ragon maza malam. Ai in kai shiru a mimbari kun haɗu, ka ce Allah ya ce babu kyau, ku bi kaza, muna son ku da rahama, ku namu ne, muna ƙaunar ku, kar ku yi irin abin da su wancan suka yi da matsala, Allah ba zai taimake ku a kai ba. Yanda jama'a ke kyautata ma zato, Your Excellency, dan Allah ayi kaza, za a samu fa'ida, shine abin da Allah yake so. Ka gama. In ya ɗauka shi kenan, bai ɗauka ba, lasta alaihim bi musaitir. Ka gama naka, je ka ci gaba da karantarwa da kasuwa ka, za ku haɗa a lahira. Jama'a, muna tare? Lokaci na minti 10 ko 7 ma. Wal kitabati, da rubuta musu sako, ilaihi, zuwa gare shi, aw ittisali bil ulama, ko kai waya da malamai, alladhina yattasiluna bihi, wanda su suke da alaka da shugaban, ka gaya musu a gwamnatin nan naku fa muna fahimtan kaza, ko za a duba da Allah, hatta yuwajjihu ila alkhair, har ya zamto an fuskantar da su zuwa ga alkhairi. Malai ce walaqad kana manhajil salaf, haƙiƙa tsarin magabata ya kasance shine adamul inkarul alani, shine ba sa yin inkari a sarari, wa tashhir, da bayyana laifi, bi akhta'i wulatil amr, na kurakuran da shugabanni suke yi, amaman nasi, a rinka yi gaban su. Wato in kana so ka gane wannan karatun a sarari shine ka kalli 'ya'yanka na zaune a wurin, wani ya zo ya ce, "Habawa na, ashe baka da alkawari? Dan Allah mun kaza da kai ka ki zuwa, gaskiya baka da alkawari." 'Ya'yanka na zaune a wurin. Ya kuka ji abin? Bambara kwai, wai raƙumi a kabat. To su ma shugabanni kamar haka ne, su ne fa a sama. Ka zo ka ci musu fuska gaban talakawansu, in ba don haƙuri ba, kuma ga ƙarfi a hannunsa na mulki, ai sai abin da Allah ya. Kun gane yadda abin yake? To yanda baki so a yi miki, karki ma wani. Shine ka'idar rayuwa. Amaman nasi lima yufdi dhalika ila al-fasad, saboda abin da wannan yake kaiwa zuwa ga a samu ɓanna al'azima mai girma, wal khuruj alaihim, ya zamto talaka sun yi fito na fito da shugabanni.
Wa qila li Usama bin Zaid, an tambayi Usama dan Zaid, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, aka ce da shi radiyallahu anhu ko, ala tudkhilu ala Uthman litukallimuhu, yanzu kai ba za ka shiga wurin Sayyidina Uthman kai masa magana ba, yana shugaba? Faqala, sai Usama ya ce, a tarauna anni, kun ga wannan Usama shine aka aika shi ya ɗauko gawan Khubayb bin Adi da na faɗa wancan kissan, kun tuna ko? Kun san gwarzo ne kuwa, ba matsoraci ba ne, dan shi kaɗai Annabi ya aika kuma ya tafi. Wani ma in ba kowa a gida ba ta kwana sai ta kira 'yar taya ta kwana, Hajiya kaka kenan. Faƙala, sai Uthman bin zai ce, a tarauna anni la ukallimuhu illa asma'akum? To ka ji magana, wai ku yanzu kuna ganin ne ban ma shugaba nasiha sai na gaya muku, riya nake, dan ku nake yi? Duk malamin da ke da Allah ba ruwan shi da mutane. Dan kai baka ga an musu ba sai nuna ba a musu. Ka tambaye su su in ba a musun kaji, in za su faɗi gaskiya ka tambaye su in ba a yi. Shi kenan dan an musu nasiha ku sai an zo an ce an musu, dan ku aka yi ko kuwa barnan ne za a buɗe ta a fili ta ci gaba? Ba wani amfani. To za ku kyautata malaman ku zato jama'a, insha Allah. Wallahi, Usama ya ce ina rantsuwa da Allah, laqad kallamtuhu, na yi magana da Sayyidina Uthman, fi ma baini wa bainahu, a tsakanin daga ni sai shi, ma duna an aftaha amran la uhibba an akuna awwal man fatahu, sai dai kawai ni bana so in buɗe wani abun da ni ne farkon wanda zan buɗe shi ya zo ya zama fitina. Ka ji malaman Allah. Su kuma malamai a nan sai su ji tsoron Allah, sai su ji tsoron Allah. Kakka zo ka mai da mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto shine wurin morewarka da hajarka. Dan kaga kana tara mutane ana maka kabbara, shikenan duk wanda ka cin ma ka ci masa mutunci, ai mun kaza mun kaza. A'a, kai Allah ne ya zaɓe ka ka isar da sako, kawai ka isar ka yi gaba, ka isar ka yi gaba. Amma ka zo kana buɗe abin da za ka sa mutane fitina da rikici, ko dan kai ka nuna kai ne kaɗai ya fi kamata a saurara. Wato asali ko magana za ka faɗi, idan akwai wanda ya faɗa ya gamsar, kawai ka yaɗa nashi, kai kai shiru, ko da kai malami ne. Shi ne tunda duk abin da aka faɗa dai an riga an faɗe shi, kuma wani ya wakilce ka. Ni ina ga wannan tarbiyya ce mai kyau. Ko rubutu za ka yi ka ga wani ya yi mai kyau, ɗauko nashi ka ce ga abin da Allah ya ce, ni ma ina goyon baya. Ka faɗa ka samu lada. To amma ka zo ka buɗe abin da kai dole khalif tu'raf, ka kawo rikici don kai a san da zaman ka, wannan kuskure ne. Allah kuma ya ba mu ikhlas. Na gama. Qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad ya ce muradu Usamata, abin da Usama yake nufi da wannan magana tashi radiyallahu anhu, annahu la yaftahu babul mujahara, baya so ya buɗe ƙofar da za a fito fili ana cin mutuncin malamai da shugabanni, bin nakiri alal ulama, ta yadda za a zanto ana malamai inkari, ana musu rashin mutunci, alal imam, akan wanda yake shugaba ne, lima yakhsha min aqibati zalika, saboda abin da ake tsoro zai haifu a ƙarshen magana. Bal sai dai a maimakon wannan, ya talattafu bihi, ana lallashin shugaba ne, shi lallashin shi ake yi saboda yana da ƙarfin mulki, in ya ce a'a za a sha wahala. Wa yansahuhu sirran, sannan a yi masa nasiha a ɓoye. Shi in an zo mai nasiha ana mai magana masu taushi da laushi da zai fahimta. Inda ya kama dole sai an baran-baran ne sai a fito a yi baran-baran, amma galibi ana son taushi ne da laushi saboda shugaba lallashin shi ake a samu biyan buƙata, don in ƙarfi za ka sa ya fi ka ƙarfi. Falidhalika, wannan ya sa ma ajjar bil qabul, sai ya zamto ya fi dacewa shugaban ya amshe abin da ake kiran shi zuwa gare shi. Subhanallah. وقد بين الشيخ محمد بن صالح العثيمين، مالا صالح العثيمين يا بينا أسرري هذا المنهج، irin wannan tsari. Fa qala, ya ce fa inna ba'dun nas, da yawa daga cikin mutane, daidanuhu, al'adansa shine daidanuhu, al'adansa ita ce fi kulli majlisil kalam, duk inda ya zauna za a yi magana, fi wulatil amr, dangane da shugabanni, wal wuqu'i fi a'radihim, sai kaji yana fadawa cikin mutuncinsu, wa nashr musawi'ahum, da kuma yada duk abin da suka yi mara kyau, wa akhta'ihim, da kurakuransu, mu'radan, sai kaga abun takaici mutum yana kau da kai, amma lahum min mahasin, na daga abin da suka yi kuma mai kyau. Ai mutum ana aunawa ne, in yi abu mai kyau kuma sai a faɗa, amma sai ga an kau da kai, au sawabun, ko abin da suka yi na daidai. Wala raiba, Malam Usaimin ya ce babu ko kokonto, anna suluka hadha tariq, idan mutane suka bi irin wannan hanya na kaucewa, wa luqu'a fi a'radil wulati, da fadawa aukawa mutuncin shugabanni, la yazidul amra illa shidda, babu abin da zai ƙara ma al'amarin al'umma face tsanani.
Fa innahu la yahillu mushkilan, irin wannan baya warware matsala, wala yarfa'ul muzlim, kuma baya ɗauke zalunci, muzlama ko baya ɗauke zalunci. Wa inna ma yazidul bala'a bi bala, sai dai a ƙara bala'i kan bala'i, Allah ka tsare. Wa yujibu al-bughdu, qiyayya na alwulati, na shugabanni, wa karahiyatihim, kuma ya zamto ba a san su, wa adami tanfidhi awamirihim, kuma ya zamto sun yi umarni a kibin umarnin azartar da shi, mutane sai su ki, allati yajibu ta'atuhum fiha, wanda Allah ya ce wajibi ne kuma a yi musu da'a a cikin haka. Wa nahnu, Malam Uthaymin ya ce mu ɗin nan Ahlus sunna, la nashukku, ba ma kokonto, anna wulatal amr, lallai shugabanni na al'umma ana iya samu cewa yusi'una, suna munanawa, a samu mugaye a cikin su ko marasa tausayi, wa qad yukhti'un, suna munanawa kuma suna yin kuskure, ka ghairihim, kaman yadda wanda ba shugaba ba shi ma yana yin haka, min bani adama, daga cikin mutane. Fa inna kullu bani adam, domin dukkanin mutane da Allah ya halicce su, ya halicce su ne khata'un, khata mai kuskure ne. Wa khairul khata'in, mafi alkhairin masu kuskure kuwa at-tawwabun, su ne masu komawa zuwa ga Allah. Wala nashukku aidan, kuma har wa yau mala ya ce ba ma kokonto, annahu la yajuzu lana, baya halasta a gare mu, an naskuta ala insanin, da mu ja bakin mu mai shiru akan wani mutum kowaye shi, in takaba khata'an, wanda ya kuskure, za mu gaya masa ya kuskure, hatta nabzala ma nastati, har sai mun yi ƙoƙari mun mika abin da muke da iko a kansa, min wajibin nasihati lillahi, na wajibin abin da Allah ya ɗora mana na mi musu nasiha domin Allah, wal kitabihi, ko musu nasiha da littafin Allah, wali rasulihi, ko musu nasiha da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya a gare shi, wali a'immatal muslimin, ko musu nasiha akan su bi shugabannin su na musulunci, wa ammatihim, kuma su sauke haƙoƙin su ma na maƙwabtaka da 'ya'ya da dukkan abin da muka karanta a baya. Fa idza kana kadhalika, idan ku al'amari ya kasance hakan, ji Malam Uthaymin, fa innal wajiba alaina, abin da ke tilas akan mu shine, idan ra'ayna khata'an min wulati umur, idan muka ga wani abu na kuskure daga ɓangaren shugabanni, an nattasila bihim, shine mu samu haɗuwa da su shafawiyan, mi magana da su baki da baki, au kitabiyan, ko mu rubuta musu sako, wa nunasihuhum, mi musu nasiha, salikina bidhalika aqrabu turuq, muna masu riko ta hanyar rubuta wannan wasiƙun ko magana ta amfani da hanya mafi kusanci, fi bayanin haq, wurin bayyana musu gaskiya su fahimce ta, lahum, a gare su, wa sharhin li khat'ihim, sannan mi musu fashin baki na kuskuren da suka yi dan su gane cewa kuskure ne, ba sarran mu ba ne mu ma. Thumma na'idhum, sannan sai mi musu wa'azi, wa nudhakkiruhum, mu tunatar da su Allah, fi ma yajibu alaihim, dangane da abin da ya zama wajibi a kansu, minan nasi, na nasiha, liman tahti aidihim, na waɗanda suke ƙarƙashin kulawansu, wa ri'ayatihim, kuma da wanda suke ƙarƙashin kulawansu wanda Allah zai tambaye su ran alkiyama, wa ri'ayati masalihihim, su kula da maslahan al'ummansu, thumma wa raf'i dhulmi anhum, da kuma daina zalunci akan waɗanda suke shugabanta. Wannan yin shi a cikin Wujubu Ta'atil Sultan fi Ghairi Ma'asiyatir Rahman, wanda ga littafin nan. Malai ce qala Sheikh Salih Al-Fawzan, Malam Salih Al-Fawzan, Allah ya ji kansa da rahama. Waɗannan malaman su ne taurarin zamanin nan: Bin Baz, Uthaymin, Fauzan, Malam Albani da sauransu, da Aljibrin, Allah ya ji kansu da rahama. Malam Fauzan shi yana raye, wanda za mu karanta nashi yanzu. Malam Fauzan cewa yi lokaci ko? Na'am, na'am, Imam, za mu karasa ko mu tsaya? Na'am, to ya rab, ta haka mun gara mu tsaya nan. Kamar shi ne zai fi ba da gaba. To gobe da dawowa kai mama hai. Eh baba, akwai mintunan da za ku iya ƙara mu? Minti nawa? Ba zan iya samun 10 ba, yau ne ranar ƙarshe. Babu? To jama'a suna so, shi yasa na fi son karatu a masallaci na. Kun ga da masallaci na ne zan sa duk lokacin da na so.
A ƙara mana.
Sai haƙuri mana, ba matansu ba ne, ba mata na ko ɗaya ma a nan ya matanku ne da 'ya'yanku, ina ga kun fi ni amfana. Sai haƙuri, in su ma kuma za su zage ni ne to in sani. Wa qala Sheikh Salihul Fauzan, Malam Fauzan ya ce Ko jinkirta sallah aka gama littafin nan, ku za ku amfana kafin Umar ya amfana. Malam Fauzan ya ce wal kalamu fi wulatul umur, yin magana dangane da shugabanni, al-ghiba min al-ghiba, ay giban su, wan namima, an namimanci, wa huma min ashaddil hurumati, wannan yana daga cikin mafi tsananin haramci ba'da shirk, bayan shirka da Allah. Wala siyama, babu ma kaman idan a ce idan kanat al-ghibatu lil ulama, ya zamto waɗanda ake zagin nan malamai ne. Wali wulatil umuri hadha ashad, sannan su ma shugabanni wannan shi yafi tsanani, lima ya tarattabu alaihi min al-fasad, saboda irin barnan da ke aukuwa sanadiyansa, min tafriqil kalima, ta hanyar raba kan al'umma, wasu udhanni, da sa mutane mummunan zato, li wulatil umur, dangane da shugabanni, wa ba'thul ya'as, sannan a sama mutane a tadar musu da yanke tsammani, su ga ba ma sauran mutanen kirki, fi nufusin nas, mutane su rinka jin cewa ai ba ma sauran mutanen kirki kawai, wal qanut, su ji sun yanke ƙauna ba za a taba samu ba. Wannan kuma kuskure ne, dan za a iya samu. Wal qad istadalla al ulama min as-salaf wal khalaf ala dhalika bil ahadith ath-thabita. Ko in karanta muku kawai Hausan ne ba Larabcin? Eh, akwai kuma masu karantarwa ai.
Yadda ake yi mana.
To mu je. Hakika malamai da yawa sun kafa hujja daga cikin magabata da ma malamai na zamani akan da hadisai waɗanda suke hadisai tabbatattu anil Mustafa, daga zababben Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min zalika, wanda suke hani akan a ci mutuncin malamai ko shugabanni. Na farkon sa an Ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man ra'a min amirihi shay'an, duk wanda ya ga wani abu tare da shugabansa da yake shugabantansa, kuma abin da ka gani ya kasance yakrahuhu, kana kyamatan abun, baka son shi, shari'a ba ta so shi, kuma yana aikatawa, falyasbir alaihi, to kai haƙuri, kar ka ɗauki fansa akan wannan shugaban, ka bari Allah ya ɗauki fansa da kansa. Fa innahu man faraqa jama'a, domin duk wanda ya guji mutane ya raba kansu, shibran, daidai da taki ɗaya, shibir shine faɗin wannan yatsan al-ibham zuwa al-wusta na tsakiya, faɗi daidai da taki ɗaya ka bar mutane ka fita daga cikinsu, famata, kuma mutuwa ta ɗauki mutum bai tare da yan uwansa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata mai tatan jahiliya, ya mutu irin mutuwar jahiliya, ba ruwana da shirin alkiyama. Na biyu, an Iyad bin Ghanam, an karɓo daga Iyad bin Ghanam radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man arada an yansaha dhi sultanin, duk wanda ya nufi daga cikin ku zai ma wani shugaba nasiha, fala yubdi lahu alaniyatan, kada ya masa nasiha a sarari wanda ke ɗauke da kamancin mutunci, wanda ne muku kwatance a ɗazu idan ku aka yi muku a gaban 'ya'yanku. Wal ya'khudh bi yadihi, a maimako haka ka riƙe hannunsa, ma'ana ka je kusa da shi. Fa in sami'a minhu, idan ya saurari abin da kake faɗa yi aiki da shi, fa zaka, wannan shine abin da ake so, ya dace, kai ma ka dace. Wa illa, idan ko har ya ƙi karɓa ya kunnin ƙashi, kana addal ladhi alaihi, to shi malami ya sauke abin da ke kansa, shugaban bar shi da Allah, zaka ga yadda za su kwashe. Na uku, an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce, na hana kubara ana, manyanmu sun hana mu. Suwaye manyanmu? Ya ce min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun hane mu. Qalu, suka ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, la tasubbu umara'akum, kada ku rinka zagin shugabanninku, wala taghushuhum, kuma kakku musu ha'inci, wala tubghiduhum, kuma kada ku ƙi su, ku kyamace su, wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah dangane da su, ku ji tsoron Allah, wasbiru, na san za su yi muku ba daidai ba, amma ku yi haƙuri. Fa innal amra qarib, zuwan alkiyama kusa yake, su suke ganin ta nesa, ku ƙyale su, Allah zai saka muku akan su, za ku ga ladan da Allah zai baku da su kuma yanda zai kare da su. Na huɗu, an Ziyad al-Adawi, ko an karbo daga Ziyad al-Adawi, qala ya ce, kuntu ma Abi Bakrata, na kasance tare da Abi Bakrata, tata minbar Ibn Amir, ƙarƙashin minbar din Ibn Amir, wa huwa yakhtub, alhalin yana ma mutane huɗu ban juma'a, wa alaihi thiyabu riqaq, a tare da shi akwai tufafi wanda yake riqaq, mai share-share ko tsoho ko makamancin wannan. Faƙala Abu Bilal, sai Abu Bilal ce, unzuru ila al-amir yalbisu thiyabul fusaq, kalli shugaba na sa tufafi share-share irin na fasikai, har ana ganin jikin shi. Faƙala Abu Bakra, sai Abu Bakra ce da shi, uskut, Ja baki kai ma mutane shiru, baka da alkhairi. Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya kulu, yana cewa: man ahana sultanallahi, duk wanda ya kaskantar da shugaban da Allah ya sa shi shugaba a kanku, fil ardi, a doron ƙasa, ahanahu Allah, sai Allah ya kaskantar da wannan mutumin a duniya da lahira. Na biyar, ikhtiyarul madarasa, zaɓen ma yaro makarantar da zai karatu. Yanbaghi lil ab, ya dace ga mahaifi, dan shine zai yi wannan aikin, an ya Harisa ala husnul ikhtiyaril madrasa, ya kyautata zaɓen makarantar da zai sa ɗansa. Fa yaktarul ajwad, ya zaɓi makarantar da tafi kyau na karatu da tarbiyya, lal aqrab, kar ya kalli wanda ke kusa ba sai ya kashe kuɗin mota ba. Wa yas'alu ahli tarbiyya, idan zaka sa ɗanka a makaranta ka tambayi waɗanda suka san tarbiyya, suke ma al'umma tarbiyya, wa ta'lim, suke koyar da mutane, annasihin, wanda suke mutane nasiha, dan su sun ga jiya, sun ga yau, sun ga nagari, sun ga na banza. An afdalil madrasa, shin wace makaranta suka ga yafi dacewa in sa ɗana? Wal madrasat ta'thiruha azim, malai ce makaranta tasirin ta fa yana da girma, fi talib, a game da ɗalibi. Duk yanda kake rainawa to za ta yi bai tasiri. Fa huwa yaqdi rubu'u yawmihi fiha, domin yaro in ka auna zaka ga 1/4 na awanninsa yana karar da su ne a makaranta. Mu anan ma akwai wanda ya fi 1/4. Wa huwa ahsanul fatarat, wannan kuma shine lokaci mafi kyawu. Fafil madrasati, domin a makaranta ne zaka tadda yaro ya ta'allam, yake koyo. Wa fi hayata rabba, kuma a makaranta ake rainon shi ya taso. Wa fi hayati sadiq, a makaranta ake samun aboki, wal jalis, da wanda yake zama da shi wani har ƙarshen rayuwarsa. Wa ala zalika, akan wannan ne ma ya kasance yajibu alal ab, ya zama wajibi akan duk wani mahaifi, an yakuna ala silatin bil madrasa, ya zamto yana da alaka da makaranta wanda yake ɗansa yake, bi ziyarati, ta hanyar ziyarar makaranta ya rinka ganin me ake yi, wal mahatifa, da kuma buga waya ya rinka tuntuɓa ya performance ɗin ɗansa, ya halinsa, wasu ala an ahwalil ibn, kuma ya rinka tambayan ya batun yaro, ba dai wani matsala, ko inda wani abu da ake so gida mu ma mu dafa, a gaya mana fa, kada yara su zo su samu matsala. Awil bint, ko yarinya idan mace ce. Wa anil akhlaq, ya rinka tambayan ya ɗabi'un ɗansa, wal adab, da ladubbansa, wal asdiqa, kuma ya abokansa. Da Allah ma la rinka duba wasu irin abokai ke tare da su, qabla su'ali an darajat, kafin ka fara tambayan me result ɗinsa, na nawa ya zo, ya samu iya English ko chemistry, ka fara tambaya abokai, don waɗannan su ne lahira. Duniya ko bai karatu ba Allah zai iya bashi. Wa kadhalika mutaba'atuhum, haka na a rinka bibiyan ya'ya, fi dirasatihim, a darussan su. Ko baki iya karatu ba, ki tatse su su homework a gaban ki su gama akan lokaci. Wa tahsiluhumul ilmi, da kuma yanda za su samu ilimi su haɓaka. Wa mutaba'ati daftarul wajibat, da kuma duba attendance na wajibi wanda ake yi na yara, suna zuwa ko ba su zuwa. Da yawan yara akan sa su, musamman wanda suke zuwa makaranta da kansu sun girma, wallahi baka bibiya, wani gida abokai ke tafiya filin ƙwallo, wani har ya fara shaye-shaye baka sani ba, sai abin yayi nisa, sannan sai ka ji bai ma zuwa makaranta saboda baka tuntuɓa. Da ka tuntuɓa da wuri tun farko, kana koro shi can ana daka shi nan, sai ka ga ya miƙe. Allah ya taimake mu. Wa ma'rifatu a malhuzatul muallim, da kuma sanin menene comment da bayanan da malami yake yi alal walad, game da ɗa. Kada ya kawo report card. Wasu iyayen kawai da an kawo musu result, yaran su ce nawa ne kuɗin makarantar, su kawai kuɗin makaranta suka damu, amma wasu tambayi me performance ɗin shi, me halinsa, shin ma yayi wani laifi, bai yi ba, oho. Kuma makarantu ya kamata har munanan ɗabi'un da yara suka yi ko barna suka yi, yanzu a rinka rubutawa a statement, ana sa ma iyaye envelope ana kai musu, ko za su ji haushi su san halin da ɗansu ke ciki. In sun zo sai a gyara tare. Amma ai burum burum dan suna ba da kuɗi, wannan shirme ne, ba makaranta ba ne. Gara kai business center, ya fi masa alkhairi. Na'am, haka ne ko?
Kamar wata makaranta yaran sun yi sata, sai headmaster ya ce a
Ai yi shiru kawai, muka buɗe babin makaranta nan sai muku lakca mai awa 5. Yana cikin dalilin yin furfurana. Kun gane ko? Wa ma'rifat malhudatil muallim ala alwalad likai, domin ta tamakkanu min ma'alajati hadan, ka samu iko ka magance matsalolin abin da malamin ya faɗa, shine hikiman. Fa ina ya tuka bidirasati ibnu, ka sani kula wanda zaka bayan na karatun ɗanka, wasilatikal wathiqa, da samun alaka mai ƙarfi tsakaninka, bil marsatihi, da makarantansa, wa muallimihi, da masu koyar da shi, wa daftarihi, da tsarin attendance da sauransu, wa marahilihi darasiya, da kuma matakansa na karatu da yake yi, khairu mu'inun, wannan yana daga cikin mafi alkhairin abin da yake taimakawa ala salahihi, yaro ya zama nagari, wa ta'limihi, da koyar da shi, bi idnillah, da taimakon Allah. Na ƙarshe, ikhtiyarus sadiq, zaɓen ma yaro aboki.
Mimma la shakka fihi, yana daga cikin abin da ba wanda yake shakka, anna lis-sadiq, lallai aboki, atharan, yana da tasiri, ghaliban, mafi rinjaye, fi sadiqihi, akan abokinsa, salban, shin wannan abokin nashi a kusa yake suna haɗuwa ko da yaushe, wa ijaban, ko a nesa lokaci bayan lokaci suke haɗuwa. Wa yakfina fi bayani dhalika, ya ishe mu bayani game da wannan, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, idan muka faɗi hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mathalul jalisus salih, kwatankwacin zama da aboki nagari, wannan yaro ko babba, wal jalisus su, da zama da abokin da ba nagari ba, ka hamilil misk, kaman wanda ke ɗauke da turare ne, wa nafikhul kir, da wanda ke busa abun nan ɗin ziga zigi na wuta, makeri. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, wancan hadisi a baya ce wanda ya zauna da mai sai da turare ko bai bashi ba zai ji kanshi mai daɗi, wanda ya zauna da mai busa wuta in bai kona mai riga ba zai kauri, duka dai ba a so. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rajulu ala dini khalilihi, kowane mutum yana tashi akan addinin wanda yake so ne, shi yasa muke sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Falyanzur ahadukum, da haka kowane mutum ya duba ya gani, man yukhalil, da wa yake abokantaka. Fa alaika ayyuhal ab, dan haka gare ka ya kai mahaifi, bil bahthi, kai bincike, an sadiqin, daga aboki, salih, nagari, ka nemo ma ɗanka aboki, ana nemowa, ana nemo ma ya miji, ana nemo miji mata, ana nemo ma yaro aboki, ana nemo ma kawa kawa, duk waɗannan ana yin su. As-salih wa jalisu salih nasih ko da kuma abokin zama wanda zai rinka mai nasiha, libni, ga ɗanka, qabla an yakhtara huwa, kafin shi ya zabo da kanshi. Wa qad yusi'u al-ikhtiyar, kuma in yaro ne zai zaba aboki, hakika zai iya zabo aboki wanda yake mummuna aboki. Fa yata'allaqu bihim, ya rataye da shi kuma ya shiga masa rai. Wa yas'abu ba'da dhalika alayka fasluhu anhum, sai ya zo ya baka wahala kuma a ce ka raba shi da wannan abokan wanda da tun farko ka yi mai aboki da ka huta. Wa shawahidu akthar, abubuwan da suke zama shaida akan wannan suna da yawa, min an tuhsa, irin yawan da ba za a iya kididdige su ba. An shabab, dangane da wasu matasa na sha'u, waɗanda a tarihinsu zaka ga sun taso fi bi'atin tayyiba, tasowa a hali yanayi na rayuwa mai kyau da ban sha'awa, wa usratin muhafaza, kuma a gida, family shine usra, a family wanda suke masu kiyayewa da bin dokokin Allah. Fakhtalatu, amma matsalan sai zo su cakuɗa, bi qurana isu, da abokai makusanta. Shi yasa mu Al-Faruq Islamic Academy, insha Allah, duk wanda ke tare da mu, za mu zo lokacin da in dai ɗanka ba zai rayu tare da mu ba, to ka bar mu. Kun fahimci magana? Duka har ɗalibanmu mata za mu zo wannan matakin. Duk wanda take da ɗa da ke shekara kaza, to za mu program ɗin da yaron nan is compulsory, is compulsory, dole ne su rinka yi in dai kana tare da mu. In baka tare da mu, to ka bar mu, ka je ka jira mu a wurin wa'azi, ka rinka jin wa'azi. Amma in dai jikin mu kake, to muna buƙatar wani generation da za su canza al'umma nan gaba. Bi idnillahi ta'ala za mu yi as-saghir da'iya, bi idnillah za mu taso da yaran da da yaddan Allah, da izinin Allah, da taimakon Allah, kafin su yi rabin shekarunmu sai sun yi aikin da ya fi namu da yaddan Allah. Da haka nan duk wanda ke jiki ya shirya ya dage damtse, za a yi kan jiki kan ƙarfi insha Allah. Allah da ya ba mu iko da lokaci da lafiya da dama. To waɗannan ya zamto ya cakuɗi da abokai wanda suke ba na ƙwarai ba, bi hujjatin rihla, saboda kawai a ce ai tafiya ne ta haɗa su, wan nuzhati, da yawon buɗe ido, wal la'ib, ko a ce shaƙatawa, wa tasliya, ko kuma a ce yawo ne kawai, ai an ɗan fita ne a shakata, awil muzakara, ko a ce an haɗu ne don a tattauna, a yi lesson, lesson ne muka je yi ko tutorial. Fa kana lahum ta'thirun sayyi fihim, daga nan sai su sa mai wani tasiri mummuna. Fa fi hadha al-asr, a wannan zamani da muke rayuwa, in ji malam, min sa'uba, yana daga cikin abu mai matuƙar wahala, an yurabbal walid, mahaifi ya iya tarbiyyar ɗansa, ibnahu, ɗansa, fi ma'azal, daga nesa, a ce wai ɗan na keɓance na wani wuri, kana wani wuri, kuma kai masa tarbiyya, anil asdiqa, a ce ka raba shi da abokai. Falfitan, domin su fitittunu, tuhitu bi shababi min kulli janib, suna kewaye matasa a kowane lokaci. Fa asdiqa usu, dan haka dai abokai na banza, rubama ya kunu ashabu shahwat, so da yawa wasu su masu son rai ne kawai, kaga suna bin mata suna kaza tun da ƙananan shekaru, aw shubuhat, ko aje a sa musu abin da ba addini ba su fara yi suna zagin addini. Fa ashabu shahwat, su waɗanda suke masu son rai, yadullunahu alal fasad, za su rinka nuna ma ɗanka hanyar barna, wal inhiraf, suna kau da shi al khuluqi, daga ɗabi'u masu kyau. Wa ashabu shubuhat, su ko ma'abota shubuha, Yajurrunahu, za su rinka jan ɗanka, ilal biɗa, zuwa ga biɗa, wa mukhalafati hadi salaf, yana saba ma halin magabata na ƙwarai na gari. Wa rubama yaqa'u fi takfir, wani ma sai ɗansa ya wayi gari ya koma yana kafurta mutane, wa tabdi', yana mai da malamai yan biɗa, lil muslimina, a cikin musulmi, wa bi khassa, musamman ma min ashabil malahij ad-dakhiliyya, waɗanda suke bin irin manhaji wanda yake na ciki mara kyau, ala hadhihi albilad, a wannan gari na garin Makka. Ad-dakhiliyya wata tsari ne a can wanda ba ta da kyau. Kama wa qali ba'd shababina, ya ce kamar yadda ya faru da wasu daga cikin matasanmu, hadahumullahu, muna roƙo Allah shirye da waɗannan matasa din, wa raddahum ila alhaqqi raddan jamila, kuma Allah ya maida su zuwa gaskiya maida na ƙarshe. A ƙarshe ma ya ce fil khitam, a ƙarshen wannan littafi dai, as'alullah, ina roƙo Allah maɗaukakin sarki, an yusliha lana jami'an niyya, ya gyara mana dukkan niyoyinmu, wa dhurriya, da dhurriyanmu, wa an yaghfira lil walidain, kuma ya gafarta ma iyayenmu, wa an yajziyahum anna khairal jaza, kuma ya saka ma iyayenmu da mafi alkhairin sakamako, wa an yu'inana, kuma ya taimake mu, ala birrihima, wurin yi musu biyayya, fi hayatihima, a lokacin da iyayenmu suke raye, wa ba'da mamatihima, da bayan sun mutu. Kama as'aluhu, kaman yanda nake roƙonsa, subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, an yu'inana, da ya taimake mu, ala tarbiyati auladina, akan yi ma 'ya'yanmu tarbiyya, alal kitabu was sunna, akan alqur'ani da shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa an yaj'alahum, kuma ya sanya 'ya'yanmu su kasance zurriyatan salihah, zuriya ta gari, wa qurrata ainun, kuma su zamto sanyin idanu, lana, a gare mu, mu da muka haife su, fi hadhihi alhayati, a wannan rayuwa, bi salahihim, ta yanda Allah muke roƙo ya sa su zama nagari, wa amalan, kuma su zama ayyuka salihan na ƙwarai, ba'da mamati, bayan mun rasu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad, tsira da amincin Allah sabbata ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ciri tuta, kun zarra, Allah ya saka muku da alkhairi. Lokaci ya nisa, a taƙaice abu biyu. Na farko, ku ban dama in ba da kyaututtuka ga iyaye na guda biyu a wannan wurin. Ga mamanni na nan guda biyu, ina so in ba su kyautar littafin Allah, kar su manta ni da shi. Ta farko, mama na da ta ake cewa tana zuwa makaranta saboda tsufa har tana faɗi, ‘ya'yanta suka ce kaza, ta ce sai ta zo. To ina so ku ban dama in ba ta kyautar littafin Allah gabanku, kuma ku taya ni roƙon Allah ya sa ta shiga aljanna, ya yi rayuwanta albarka, ya sa ta ta yi tsufa na alkhairi. Mama, zo ki amsa, ku riƙo min ita. Masha Allah. A takbir. Uwata ta fita kowa. Allah ya miki albarka mama. Amin mama, amin, amin, amin. Kake kuka, yi min addu'a. Na gode. Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin ya Allah. Na gode, na gode, na gode. To bari in mun gama sai in ganki daga ni sai ke mama, darajanki ya wuce nan. To sai uwata ta biyu, ga ta nan ita ma a Senate. Eh, tana kan kujerar tsofaffi. Mama, ke ma ga naki kyautan. Ina roƙon Allah ya sa littafin Allah ce. Bismillah, Allahu akbar. Na gode, na gode. Allah ya muku albarka. Na gode. Amin, jazakumullahu khairan. Masha Allah. Sai akwai dan uwanmu Malam Hassan Umar Tsatsan Tsanyawa ko? Ga littafin da ya rubuta ya ban kyautan shi, na roƙo Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi gidan aljanna. In siyarwa ake, ina karfafan ku dan Allah ku sai wannan littafin, ko ku saye shi ku yaɗa shi, shi kuma Allah ya bashi lada. Wannan kuma wani takarda ne takaitacce da an jima zan karanta shi a darasi biyu a Mus'ab bin Umair, sunansa Shaharu Rajab wa ma qila fihi, watan Rajab da abin da aka faɗi a cikinsa. Kun san yau 1 ga watan Rajab, an ce azumin tsofaffi. Mama, ba a azumin tsofaffi, kar ki je ki ɗaura ma kanki azumi, kin ji? Yawwa mama na. Zan yi bayani filla filla a cikinsa. Gashi ana akwai kwafi guda 20 wanda suke so su siya a wurin Malam Mika'il YYG kafin mu wuce. Amma za mu karanta shi ne a mai sunan shi, Mus'ab bin Umair. Akwai Ummu Khalil ko Ummu Albani, ga Amira can ma na gansu, ga Amiran mu nan ta Mu'az, ku ba ta lambobin ku ta buɗe muku WhatsApp group. Wanda suke da WhatsApp su bayar, ko ta buɗe ko ta sa su a wanda muke da shi na general. Za mu sanya muku karatun a ciki ku saurara. Wanda suke so su koyar da littafin, zan masa karatu insha Allah tsaka-tsakiya da za ka iya koyar da wani bayan kai ma ka koya. Don haka nan za ku iya siya a wurinsu. Wanda kuma suke son PDF daga nesa su yi magana a lamban waya 08036905791.
Ko 08065918815 za mu tura musu PDF. Jama'a, Allah ya muku albarka. Abinda na faɗa ya zamto na kuskure a nan, Allah ya yafe mu. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya. Zan muku albishir guda ɗaya. Akwai littafin da na fara shi ga mata a Gombe, mun taɓa yin shi da ku, Umdatul Mar'a, madogaran mace musulma. Na yi musu darasi guda 18 a Gombe, ban gama ba. Don haka ku tuntuɓi Ummu Khalil da kuka biyo ta hannunta da mamana su ba zan ba ku rana in zo in ƙarasa littafin a wannan masallacin insha Allah, kuma ƙarƙashin wannan foundation ɗin sai mu khatiman shi da ku. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.